Muka tsine wa Abubakar, sai wani ya ji kamar sama za ta kece, bai san kawai bayan zaye ba ne. Dama munafukai aka baku a matsayin na ƙwarai. Na kirkin suna nan, radiyallahu anhum. A in ka yarda da Abubakar, ai imanin kana da gyara.
A'a, ban yi don
A to shikenan, haka ya kamata ya zama maƙiyinka na kashe in riƙa. Haka Fatima ta mutu tana gaba da shi, ka bar duniya kana gaba da shi. Za ku tashi ran kiyama, Fatima Allah zai tambaita gabanta da Abubakar, za ta yi bayani, kai ma sai ka yi bayanin. Inda Allah sa zai kai kayan Allah yarda. Allah ba azalimi ba ne. Fatima ba ta barin duniya tana gaba da Abubakar ta shiga aljanna. Ka bar duniya kana gaba da Abubakar ta yi wuta. Allah bai haka.
Masha Allah.
Gan ma ka biya da lawaya.
A cikin addinin Musulunci suna kawo mana girman sahabbai da kuma girman ayyukan da suka yi a Musulunci. To malam, wanki in za su kawo mana wannan wanda suka fi muhimmanci a cikin addinin Musulunci, suna kawo mana iya sahabbai nan ne guda uku. To malam, ni wannan in ji abun yana ɗan taɓa zuciya, ba lallai ne nake yadda da irin wani abubuwan da suke faɗa cewa wannan sun aikata ba.
To, ka san ita aƙidan ahli sunna ta ginu ne akan girmama Abubakar da Umar da Usmanu. Cewa bayan annabi babu waɗansu mutane da suka yi ƙima a duniyar musulunci saman waɗanga. Imamu Ali alayhi salamu baya daga cikin waɗanda adda daraja a gun ahli sunna. Shi a ingantattar riwayan da ya zo a cikin Bukhari, masu girma masu daraja ƙwara uku ne. Bayan su a hadisin Abdullahi ɗan Umar ya ce mutane daidai daidai suke kaman haƙoran asago. To in ka kalli wannan, kana ji na ba? Kaga Ali an sa shi a cikin ya ayyuhan nasi, ya ayyuhan nasu. Waye shigar da Ali a khulafa'ur rashidin gun ahli sunna? Shine Ahmad bin Hanbal. Kamin Ahmad bin Hanbal, Imamu Ali bai cikin khulafa'ur rashidin. Al-khulafa'ur rashidun ƙwara huɗu ne, ƙwara uku ne, ba huɗu ba ne. Ahmad bin Hanbal ne ya riskan da Imamu Ali da su, kuma an yi rigima da dajja da shi akan wannan. Dan inda bai yi haka ba, da yau ma muna nan muna fama da salafawa akan Ali na cikin al-khulafa'ur rashidun. Amma kamin shi Ali bai ciki, salamullahi alaihi. Saboda haka mas'ala ne na siyasa. A Ababakar rago ne, wa ya kashe? Ka bince ni, Umar na'am ya kashe wani mutum, amma ɗa na hiki. To gaga wanda ya kashe da ɗame inda ke da ƙarfi wurin dukan mata. Ka gane? Dukkaninsu suna gudu wurin yaƙi. Akwai muminan sahabbai jarumai da ba su taɓa canzawa ba, amma da yake siyasa ce ta Banu Umayya, siyasa ce ta daula Abbasiya, tana danne sahabbai masu kima masu kadari, tana ɗaga banzaye. Shine abin da muke ta fama da shi. In muka cewa in muka tsinewa Abubakar, sai wani ya ji kamar sama za ta kece, bai san kawai bayan zaye ba ne. Dama munafukai aka baku a matsayin na ƙwarai. Na kirkin suna nan, radiyallahu anhum.
To shi ne ce malam, da ko ni mai matsayina akan rashin amincewa da irin haka?
A to ai dama kai ka yarda da hakan ne? A in ka yarda da Abubakar, ai imanin kana da gyara.
A'a, ban yi don
A to shikenan, haka ya kamata ya zama maƙiyinka na kashe in riƙa. Haka Fatima ta mutu tana gaba da shi, ka bar duniya kana gaba da shi. Za ku tashi ran kiyama, Fatima Allah zai tambaita gabanta da Abubakar, za ta yi bayani, kai ma sai ka yi bayanin. Inda Allah sa zai kai kayan Allah yarda. Allah ba azalimi ba ne. Fatima ba ta barin duniya tana gaba da Abubakar ta shiga aljanna. Ka bar duniya kana gaba da Abubakar ta yi wuta. Allah bai haka.
Masha Allah.
Gan ma ka biya da lawaya. Ina godiya.